فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya azurta mu da isowa wannan zangon na yau, shine ranar Idi na lahiya. Kuma wannan Idi na lahiya ta ƙunso ibadoji masu ɗimbin yawa kamar yadda jiya muka yi misalai. Yanzu yau ɗin nan al'ummar musulmi ɗimbi da suka baro Arfa sun zo sun kwana a Muzdalifa, kuma yanzu gari ya waye, suna can suna jifan Jamratul Aqaba. Bayan sun kammala jifan Jamratul Aqaba sai aski, bayan aski sai yanka hadaya, bayan yanka hadaya sai a tafi aje a yi ɗawafil ifada da sa'ayi ga wanda yake da abu biyu duka, idan tumatti'i mutum ya yi. Amma idan mutum ya yi hajji kirani ko ya yi hajji ifradi, to idan farkon shigowar shi ya riga ya yi ɗawafi da sa'ayi, to kamar ya yi depositin ɗin sa'ayinsa ne a cikin akawun ya aje, ya mai amfani ranar da ya dawo ya ɗawafil ifada, ba sai ya koma ya yi sa'ayi ba. Idan kuma ranar da ya shigo ya ga akwai ɗimbin jama'a, kuma shi hajjin da ya harama da shi hajji ne ifradi ko hajji kirani, to ya samu dama ya ɗawafi kaɗai, sai kawai ya ƙi zuwa ya sa'ayi, ya zaman shi in yana son haka. Ranar da ya dawo daga Arfa ya zo ya ɗawafin ifada, sai ya je ya yi sa'ayi a wannan lokacin. Amma ya fi sauƙi ka haɗa biyun a rana guda, ka zo ka yi ɗawafi ka yi sa'ayi a lokacin da ka shigo shigowar farko, shi kenan ka huta. Ko da ka dawo daga Arfa ka zo ka yi ɗawafil ifada, ba sai ka sake komawa ka yi sa'ayi ba, tun da hajjinka ifradi ne ko kirani. Amma mai hajji tumatti'i wajibi ne sa'ayi daban na umra, kuma ya yi sa'ayi daban na hajji. Sayan uwa al'ummar musulmi, mu kuma da muke zaune gida, yau za mu fita zuwa filin Idi. Kuma an yi mana bayani in za mu fita idin nan mu fita muna kabbarori. Yanzu Alaramma ya karanta mana wa zukurullaha.
واذكروا الله في أيام معدودات.
Allah ya ce wa zukurullaha fi ayyamin ma'adudat, ma'ana ku ambaci Allah a cikin ainihin kwanaki ƙididdigaggu. Ma'ana dama daga yau idan muka zo muka yi sallar azuhur, to za a ci gaba da yin kabbarorin nan. Za a ci gaba da yin kabbarori, liman yana sallame sallah zai ɗaga sauti ya kabbarori, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Babu laifi a karan farko liman yayi a amsa don a koya ko a saba, saura kuma sai a ci gaba da yin kabbarorin nan tsawon kwanaki 3.
Su waɗanda suke aikin hajji a irin wannan lokaci suna can suna jifan jamarat, mu kuma a nan muna yin wa'innan kabbarori. Bayan haka, an so a irin wannan rana kowane musulmi ya yi ƙoƙari ya samu tufafinsa masu tsafta masu kyau, wa'inda Allah ya azurta shi da su, ya sa ya fesa turare in yana da shi, ya yi ado ya tafi filin idi. Kuma in son samu ne, an fi son kaya masu launi, ma'ana masu kala. Kun ga ranar Juma'a, Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya sunnanta Musa fararen kaya, amma ranar idi a sa kaya masu launi. Sannan kuma ana so idan an tafi masallaci, idan aka tafi ta wannan hanyar, to idan za a dawo mustahabbi ne a canza hanya, wato a biyo wata hanyar daban. Duk dai hikima ce ta a ga yawan al'ummar musulmi da ainihin cewa mun shekara lafiya, kuma alhamdulillahi gashi mun je mun yi idi. Kuma shari'a ta addinin musulunci ta yadda idan za a tafi filin idi, a tafi da yara ƙanana, a tafi da ‘yan mata, a tafi da matan aure, kai hadisi ma ya nuna hatta mata masu haila, shari'ar musulunci ta yadda su fita su je filin idi. Iyaka in sun je ba wai so ake su yi sallah ba, a'a su je su zauna don a cika guri da su, a ƙara ganin irin yawan da muke da shi mu al'ummar musulmi. Duk wannan yana da kyau ƙwarai-ƙwarai da gaske. Sannan a irin wannan rana ta idi da wasu kwanaki da za su biyo, ana so a tafi aje a sadar da zumunci ga ainihin ‘yan uwa na kusa da na nesa, duka aje a sadar da zumunci, aje a gaisa da ‘yan uwa, a gaisa da malamai, a gaisa da ainihin shugabanni, a yi majuna barka. Allah mai girma da ɗaukaka ya nufa, alhamdulillahi mun yi wannan shekara lafiya. Duk wannan yana da kyau. To sai dai sai a kiyaye saboda yanayi da halin da muke ciki a yau. Kun ga da in irin wannan lokacin ya zo, wani zai tashi daga nan Kaduna ko daga nan Rigacikun ya tashi ya je Kano zumunci, wasu su tafi Katsina, wasu su tafi Gusau, wasu su tafi Abuja, wasu Kafancan, wasu dai gayi nan kowa gwargwadon ikon shi. To amma a yau al'amari ya canza saboda yanayi da halin da ƙasa take ciki na rashin tsaro. Amma Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya ce ku sadar da zumuntakku walau bisalam, ko da da cewa assalamu alaikum ne. To a yau ga wannan waya da Allah mai girma da ɗaukaka ya mana ni'ima da ita, yana daga cikin alkhairinta, duk da wasu lokuta mukan faɗi aibinta ko sharrinta, to yana daga cikin alkhairinta a sadar da zumunci da ita. Idan yau ga rashin kuɗi ga rashin tsaro, maimakon sai ka shiga mota ka tafi Zaria ka kashe 1,000 zuwa da dawowa, kuma baka sani ba za ka dawo ko ba za ka dawo ba, to idan ka sa katinka na ₦200 ko 300 ko katin waya na 500, to za ka buga wayoyi ka sadar da zumunta a guri daban-daban na ‘yan uwa. Saboda haka ya al'ummar musulmi, kada a yi sakaci da wa'innan ni'imomi da Allah ya mana. Bayan wannan, a yara musamman matasa sukan fita yawon sallah da yara ‘yan ƙanana, saboda halin da ake ciki nan ma a yi hattara, a taƙaita ma yara guraren da za su je da gidajen da za su je, kada yara su fita su je su shiga motocin haya na wasu azzalimai wanda sun ɗana tarkonsu a irin wannan rana, su kwashe ‘ya'yan mutane ko matan mutane su tafi da su A je a kai su gurin da ake tsafe-tsafe a kashe, kamar yadda abu ne wanda muka sani yana ta faruwa a ƙasar. Banda wannan, a kula da yara matasa, ‘yan mata da maza, domin a irin wa'innan ranaku yau gobe jibi wasu ma har tsawon kwana 7 suna fita yawace-yawace guraren da bai dace ba, a shirya cocktail party a can, a shirya dina a can, a shirya abu kaza a can, a je ana haɗuwa da yara maza da mata ana fasikanci, ana zinace-zinace da sauran miyagun ɗabi'u wanda tarbiyya ta addinin musulunci ba ta yadda da su ba. To nan ma ya kamata a kula ƙwarai a sa ido a kan yara samari da 'yan mata. Akwai ayyanannun gurare a nan cikin garin Kaduna irin Gamji Gate da suke zuwa da sauran wasu gurare, a je a haɗu yara maza da 'yan mata, har ma wani lokaci wata cikin yaran fitsararriya ta ce wai ta zo ta yi bananzan kanta, duk wanda yake buƙatar ya yi fasikanci da ita ya zo ta shirya. Ire-iren wa'innan ɗabi'u duka abu ne wa'inda yake baya da kyau, kuma ba ɗabi'u ba ne wa'inda suke akan tarbiyya ta addinin musulunci. Ya kamata don Allah a kula da wa'innan abubuwa. Kuma irin wannan rana ta Idi ba wai rana ba ce wadda ya halatta a je a bayyanar da tsiraici. Wasu yaran za ka ga ‘ya'yan ahalus sunna ne, amma a irin wannan ranar in za su fita yawace-yawacensu wajen gaishe-gaishe sai su fita babu hijabai, babu ainihin sutura ta rufe jiki a jikinsu. Wannan ba daidai ba ne. Umarni ne daga gurin Allah shi sa hijabi, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya yi umarni mai sallolin nan guda biyar, haka Allah ya yi ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wahayi na sanya wannan hijabi. Ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين.
Na'am. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ayyuhan nabiyu, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kulli azwajika, gaya wa matayenka na aure, wa banatika, gaya ma ‘ya'yanka ‘yan mata, wa nisa'il muminina, da matayen muminai gaba ɗaya gaya masu, yudinina alaihinna min jalabibihinna, su ainihin sanya hijabansu ko mayafayyansu tun daga kawunansu har zuwa ƙasan ƙafafuwansu. Shari'a mata sunnanta su saki ɗani guda, kamu ɗaya, wanda zai iya jan ƙasa kada a riƙa ganin dugadugansu da ƙafafuwansu. Haka shari'a ta addinin musulunci ta koyar. Zalika adana an yi urafna fala yi uzai. Wannan shi ya dace a san matayen musulmi da shi ta yadda ba za a cutar da su ba. Malamai sun yi dogon sharhi akan wa'innan kalmomi, ta yadda in an gansu ba za a cutar da su ba. Kuma wannan hijabi ana buƙatar mai kauri, mai duhu, wanda yake ba mai shara-shara ba, wanda yake zai bayyanar da tsiraicin ‘ya'ya mata, ba irin wanda za a yi shi ɗangalalle ba, wanda za ya tsaya iyakar ƙirji kaɗai, wai har su ‘yan matan suna raɗa mai suna tayani gantali, ko kuma su raɗa mai suna tayani iskanci, ko kuma a tsokani shari'a. To in ka tsokani shari'ar Allah za ku zauna da Allah lafiya ne? To duk ire-iren wa'innan bayi da kyau. Ya kamata musulmi su koya wa ‘ya'yayensu da matayensu sanya hijabai, Su rufe jikinsu duk gaba ɗaya kamar yadda shari'a ta yi umarni. Wannan shi ya fi dacewa. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, Simfani min ahalin nari lam arahuma, qaumun ma'ahum siyadun ka aznabil baqari wa nisa'un yadribuna biha an-nas wa nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil buhuti alma'ilatu la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha fa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, simfani min ahalin nari, siffofi biyu, siffa ce ta ‘yan wuta, lam arahuma, ban gansu ba kuma ba zan gansu ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Siffofi ne guda biyu na ‘yan wuta, manzon Allah bai gansu ba kuma ba zai gansu ba. Ya ce, in zamanin ya zo, za ka ga ƙaumun ma'ahum siyaɗun ka azanabil baƙar yadribuna biha annas, za ka ga wasu mutane da zabgegiyar bulala, suna dukan mutane da bulalan nan babu gaira babu dalili. To idan azzaliman zamanin sun zama haka, ya matan zamanin za su zama? Sai manzon Allah ya ce za a samu nisa'un, wasu irin mata, kasiyatun, sun tufata da tufafi mai tsananin tsada, amma ariyatun, tsirara suke. Ma'ilatun, ga su karkatattu, mumilatun, kuma masu karkatarwa, ru'usuhunna, kawunansu in ka gani, an jajibo dokin gashi, da abin gashin doki, da gashin wasu dabbobi an cunkusa a kai, in ka ga kan ga asani matul buhutu, kai ka ce to zan raƙumi ne. Mace musulma Allah ya azurta ta da kyakkyawan gashinta na asali wanda baya wari ko ƙarni, wai dan a ce tana da gashi mai tsawo, ta je ta jajibo makanta wani gashi a zo a sa shi a ka, ai kwana 7 ko sati 2 ana ririta shi, ba wanka ba wanki, yayi tawari. Me ya amfanin wannan gashin da Allah ya baki ya azurta ki da shi? Wanke shi mana, ki tsefe, ki gyara, ki kitso, ya fi tsafta, ya fi abin sha'awa da ki jajibo gashin da ba naki ba ki zo ki sa a jikinki. Ya kamata al'ummar musulmi su riƙa kulawa da irin wa'innan miyagun ɗabi'un da ‘ya'yansu suke yi a irin wannan rana ta Idi. Do Allah a kula duk da ire-iren wa'innan, a ɗau matakai a kansu. Suratul Ahzab, duk Allah ya tsoratar da mu wasu abubuwa wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya ambata akan matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana matan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo sun kewaye manzon Allah, wai su ma abin da suke so su ma a saya masu gwalagwalai da kayan ado irin na matan masu mulki, da sutura irin tasu, da abinci irin nasu, da abin sha irin nasu. Ah, to wannan abun abin da ya kamata kenan. Wani yana iya mamaki ya ce, "Ah, to ya za a yi matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su zo su ma suna buƙatar wannan?" A'a, karkai mamaki, Ai nassin Alƙur'ani ne Allah ya ce zuyina linnasi.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
Allah ya ce zuyina linnas, ai an ƙawata ma mutane hubbu shahawat, san abubuwan sha'awa, minan nisa'i, san mata, walbanina, san ‘ya'ya, walƙanaɗirul muƙanɗarati, da san dirhamomi, minan zahabi wal fidda, san dirhamomi da dinarori, sulalla da kwabbai da ainihin takaddun kuɗi, an riga an ƙawata ma mutane san wa'innan abubuwa. Da san abubuwan hawa nagartattu, da san tara hatsi, da san tara ainihin abinci, shine na ce hatsi. Duk an ƙawata ma mutane san wa'innan abubuwan. Duk wa'innan abubuwan sai Allah ya tarkata su ya ce zalika mata'ul hayatud duniya. Wa'innan ai duk kayan ado ne a rayuwar duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab, a gurin Allah kyakkyawan makoma take. Saboda haka ya kamata mu nemi kyakkyawan makoma a gurin Allah mai girma da ɗaukaka. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, da matayen can na Annabi sallallahu Alaihi wasallam suka kewaye shi suna buƙatar wa'innan abubuwa. Manzon Allah ya yi shiru, ya ma rasa abin da zai ce masu. Can sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shiru, sai aka ce, Sayyidina Abubakar yana sallama, radiyallahu anhu. Manzon Allah ya ce, ku ce ya shigo, ya shigo. Ya iske manzon Allah ya yi shiru, daga ganin alama akwai abin da ya ɓatawa manzon Allah rai. Bayan wannan, can sai aka ce Sayyidina Umar ma yana sallama. Manzon Allah ya ce ku ce ya shigo, radiyallahu anhu, ya shigo. Na'am, ya shigo. Yana shigowa ya iske manzon Allah cikin damuwa, ya ce kai, ni ko sai na yi ƙoƙari na yi abin da zan sa manzon Allah dariya. Ya ce ya Rasulallahi, kaga kafin in fito ɗin nan, wallahi sai da na kai mangari a gidana. Wance, ‘yar gidan wane, wato matar shi, ya ce kawai ta tasa ni gaba wai sai na ba ta kaza, sai ne mata kaza, da ne haka na kawo wani mangari, ta kauce, Allah ya kiyaye ban same ta ba. Manzon Allah sai ya kyalkace da dariya ya ce to ai ni ma ɗin nan abin da ke faruwa kenan. Wai nan sun kewaye ni ne, sai ne masu kaza, sai ne masu kaza. To shine Sayyidina Abubakar ya tashi ya bi shi da gudu zai ladabtar da ita Aisha radiyallahu ta'ala anha. Shi ma Sayyidina Umar ya bi shi Hafsa radiyallahu ta'ala anha, manzon Allah ya hana su. To akwai ayoyi masu yawa kuma masu tsawo, kuma an luratar da ni akwai hadari. Nan za mu dakata, in mun samu dama wani lokaci sai mu karanto ayoyin. Muna fata abin da Allah ya ba mu iko muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladan abin, abin da kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Na'am. Ruwan, ko da ruwa ya yi tsawo, Idan ya tsagaita, tun da kamar yadda ɗazu aka sanar, za a yi sallar idi ƙarfe 9 zuwa 9:15. Galiban za ka ga wasu gurare sun sa 8:30, to amma in an sa 8:30 nan, wasu magidantan kafin su yi shirye-shiryen abin da za su ba da na abinci a gidansu da cefane da kaza da shirya yara su taho, sai ka ga sun makara. Shi yasa aka ɗan tsawaita aka sa taran nan da ɗan wani abu. To ko da dai ruwa ya sauka kuma ruwa ya tsawo, to idan ya ɗauke da izinin Allah za dai a yi sallar idin nan, don sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ba a samu yi a harabar masallaci ba, za a koma cikin masallaci. Idan ruwa bai sauka ba, za a yi a harabar masallaci kamar yadda aka riga aka faɗi. Kuma ɗazu wajen sanarwa an yi bayani cewa ana yin fure huɗu ba, ma'ana ana yin wa'azi da faɗakarwa kafin lokacin a fara sallah. Mutane su riƙa cin ribar wannan al'amarin. Mutane su riƙa riga malam masallaci yana da kyau, ma'ana su je masallaci da wuri. A wani gurin ne ba a so a riga malam masallaci ko? A kada ka wuce gona da iri, amma a masallaci, ka zo masallaci da wuri, ka saurari wa'azi, a karanto wasu hadisai wanda baka sani ba, ka ƙaru, a karanto wasu ayoyi na Alƙur'ani wanda baka sani ba, ka ƙaru, ai wata faɗakarwa wadda ta shafe ka, ta shafi addininka, ta shafi ‘ya'yanka da matanka, ka ƙaru. Amma mutum ya zaman shi a gida, musamman ranar Juma'a, ai ta duba agogo, ai limamin ma kila wane ne zai limanci, ai yana tsawaitawa, bari in bari sai ƙarfe kaza, sai ƙarfe kaza, mutum ya zaman shi kuma ba abin da yake yi. Saboda haka a riƙa ribantuwa da wa'innan abubuwa, akwai alkhairi a cikinsu. Allah muke roƙo ya mana taimako ya mana jagora. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kuma ‘yan uwa, musulunci yana buƙatar mu'awana, taimakon juna, a riƙa dubawa waɗanda suke da rauni na wajen abin da za a ci a gidajensu ko wani abu na abin da ya shafi sutura, wanda ya fi wani ya taimaka ma wanda ba yi da shi. Wannan ita ce ‘yan uwantaka ta addinin musulunci. Saboda haka don Allah mu taimaka ma junanmu, mu rufa ma junanmu asiri. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu, da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka shirye da mu, ka shirye da zuri'armu. Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Allah ka hana mu ganin bakin ciki duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙonka kowa a cikinmu da buƙatar shi ta alkhairi, Allah ka biya mana. Wanda duk yake da wata damuwa daga cikinmu, Allah ka tsare shi daga gare ta. Marasa lafiyanmu a gidaje ko a asibitoci, Allah muna roƙonka, Allah ka ba su lafiya, Allah ka azurta su da lafiya. Allah zaman da suka yi na jiyar rashin lafiya a gidajensu, Allah ka sa ya zama kafara ne gare su. Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah muna roƙonka waɗanda suke da lafiyar, Allah ka ƙara musu lafiya. Allah kai mana taimako, kai mana jagora. Ya Allah muna roƙonka, muna ƙasƙantar da kai, muna tawali'u zuwa gare ka ya Allah. Fitintunun nan na zamani, a auka cikin garin mutane, a ci mutuncinsu, a kwashe masu dukiyoyinsu, a ɗauki wasu a tafi da su, a yi fasikanci da ‘yan mata ko matan aure a irin wannan yanayi. Ya Allah muna roƙonka, Allah muna roƙonka ya Allah, Allah ka tsare mana wannan gari namu, Allah ka tsare mana wannan gari namu da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Allah ka ba da tsaro da kariya daga gare su. Allah mun gode, mun gode ya Allah bisa tsaron da ka ba mu a wannan gari. Allah muna godiya kuma muna yabo ƙwarai ƙwarai da gaske ga ainihin sojoji da 'yan sanda da 'yan vigilantes waɗanda suke haɗa kai suke yawo a cikin garin nan da daddare don ba da tsaro da kariya.
Allah ya masu sakayya da alkhairi. Wa'inda suke jagoranta irin wa'innan ayyuka na alkhairi don kulawa da wa'innan jami'an tsaro, irin mai girma Justice Tanimu Zailani da aka ɗora ma wannan nauyi, irin su Alhaji Haruna Ɗanjuma da ɗaiɗaikunsu wa'inda suke ba da haɗin kai da kariya akan wannan aiki. Muna masu addu'a Allah ya saka masu da alkhairi, Allah ya ƙara ba su tsaro da kariya, Allah ya taimaka ma wa'innan bayin Allah da suke ba da wannan tsaro. Rabbana taqabbal minna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wannan rashe-rashe da aka yi mana, akwai rashi da aka yi jiya nan kusa-kusa ga wadda Malam Muhammad Thamin ya jagoranta, muna roƙon Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah shi yafe mata. Kuma ɗan uwa ɗa Ibrahim makwabci da Allah ya anshi ransa, muna roƙon Allah ya ji kansa ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Sauran rashe-rashen da muka yi duka muna roƙon Allah ya ji kansu ya gafarta masu, Allah ya masu rahama, Allah shi yafe masu baki ɗaya. Mu da muke raye in lokacin mu ya zo, Allah ya azurta mu cikawa da imani. Rabbana taqabbal minna bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.